Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin labaranmu. Isra'ila na fuskantar matsin lamba kan matsalar rashin agaji a Gaza. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai tarin albarka, wato Hantsi Top TV, wadda Hausawa kan ce leƙa gidan kowa. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu wanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai tarin albarka. Yayin da aka kammala kaɗa ƙuri'ar Majalisar Ɗinkin Duniya kan yunƙurin kai agaji Gaza, matsin lambar da Isra'ila ke fuskanta kan taimakon jin ƙai da ke shiga yankin na ƙara ƙaimi. Ƙungiyoyin ba da agaji na ƙasa da ƙasa sun kwashe makonni suna gargaɗi game da mummunan halin jin ƙai a yankin. Hukumar Samar da Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta gano a ranar Alhamis cewa kusan mutane 500,000 ne suke fuskantar mummunan yanayi. Hukumar Samar da Abincin ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ɗaukacin mutanen yankin kusan mutane sama da miliyan 2 ne ke fama da matsanancin ƙaran abinci a tattare da su. Wasu tsirarun manyan motocin dakon kaya sun kwashi makonni suna shigo da kayan agaji zuwa garin na Gaza daga ƙasar Masar. Amma a baya-bayan nan, Shirin Samar da Abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ƙiyasta cewa kaso 10 na abincin da ake buƙata a halin yanzu shi ne ke shiga cikin yankin. A halin da ake ciki, Isra'ila na sanya ido kan duk wani taimako na man fetur da ake kai wa ƙasar ta Gaza. Kada dai ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato Hantsi Top TV. Sannan kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun saki labaranmu masu ƙayatarwa da ban mamaki daga inda kuke, daga cikin gida Najeriya da ma ƙauyuka da birane har ma da na ƙasashen waje. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode, ku ci gaba da bibiyan mu domin jin kanun labarai sahihai waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Mun gode da ziyartar wannan gida namu mai albarka. Hantsi Top TV, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka.